A malam ƙanshi, ya na gan kamar cikin damuwa. Assalamu alaikum.
Ka ina hikima.
Ya na gan kamar cikin damuwa ne?
Ka Malam Abul Hikima, dole ka gani cikin damuwa saboda gwamnati ta ba da umarnin kulle ko ina.
Eh, wannan haka.
Makaranta nan ma a rufe yake, inda muke dan samun alherai da iyayen yara suke kawo su shiru, ba ma ganin komai. Ni yanzu in ka ga na riƙe wani abu, to sai dai in wata ya ƙare.
Allah sarki. Wato da kai maganar alkhairin nan, sai ka tuna mun wani mutum mai alkhairi, mai son jama'a, mai son al'umma.
Wa Allah sarki. To wai shi wane ne?
Jarma kenan.
To.
Wato an taɓa yin wani sarki da ya sa wani gasa a wani zamani baya.
Ina sarkin fada?
Allah ya ƙara ma yawan rawani.
Ina tabbatar ma.
Eh.
Wannan doka ne, na jaddada ta, na kuma ƙara jaddada ta. A zagaya a bi gidan kowa kamar yadda aka yi shela. A tabbatar duk wanda bai faɗi waye ya fi kowa taimaka ma matasa a garin nan ba, to ya bar garin nan.
Dole ya bar gari.
Ya bar garin nan.
Dole ne.
A fara zuwa gidan Baba Sabo. Shi ya auri ɗirkekiyar mace.
A'a, yanzu na can nayi, ya mai girma mai rawani.
A same shi gashi ɗan miɗiɗi ya auri ɗirkekiya.
Can suke ɗan maliyo maliyo.
To bari ka ji, in har bai faɗi wa ya fi kowa kirki ba, ya goya ta a baya, ban yadda ya hau nafe ba, ko ya sa ta a mota, ko sa hau mashin.
Ya mai girma mai rawani, ka ce za a yi wulakanci kenan, in ya goya ta ai taɓewa zai yi.
Kai, kai.
Eh, ya mai girma mai rawani.
Ka ji maganar da nake gaya ma.
Allah ya ƙara ma yawan numfashi.
Mu ba za mu zama kaji ba masu ci mu goge baki.
Wannan zance haka yake.
Na yi lakurne daman, na yi shiru.
Allah ya ƙara ma lafiya.
A samu dogo mai shayi. A je a ce ya haƙuri da kulle gidajen wasa da aka.
To shi kenan.
Don mu ma haka muke haƙuri.
Wannan zance haka yake.
A dinga sa kuma face mask.
An gama, ya mai girma mai shari'a. Dole ne mu sa face mask saboda wannan al'amari.
Yawwa.
Allah ba dama.
Gwamnan nan ya kulle garin nan. Gara mu sa face mask.
Allah ya ƙara ma yawan rai.
Kai ma ka tabbatar kana tafiya da face mask.
Na ɗaura.
Wallahi ka in samu labarin baka da shi.
Na ɗaura.
A je a zaga.
Dan Allah ka mun rai.
Ma rai.
Dan Allah ka mun rai.
In ma rai ka ce fa.
Dan Allah ka mun rai.
In ban da iskanci kuna yan gari, mai gari ya ce ka faɗi wanda ya fi kowa kirki a garin nan. Eh, Ka ce baka sani ba.
Allah ka mun rai.
Eh, Baka sani ba.
A yaƙuri. A yaƙuri.
Wani irin ya haƙuri, mai gari ya ce ka tattara ina ka ina ka da kayan gado da wanda aka siya daga kasuwa a bar gari. In ya sace ganin ka a gari, za a kai ka birnin Abaku Baitu.
Dan Allah ka yaƙuri.
Wani irin ya haƙuri?
Allah ka yaƙuri.
Ba zancen haƙuri.
Dan Allah ka Dan girman
Mai gari ya ce ka tattara ina ka ina ka a bar gari, in ba ka ba birnin Abaku Baitu za a Don za a ringa yanka naman jikinka.
Allah.
Saboda yaudara za a zagaye fada a ta amanar rawani ko tun da dama na aika gidan ku aka ce baka nan, na san ka so ka ci mutuncin rawani ne ka zagaye ma masarauta ko, to baka isa ba. Na kai awa 3 a nan gurin saboda mai gari ya ce za a faɗi wanda ya fi kowa taimakawa samari a wannan ƙasa, shine ka zagaye don kada mai gari kenan ka bashi amsa ko.
Ka tsaya mana, ai abu mai sauƙi kenan.
Ina ji.
Wannan ai shine basarake Alhaji Bashir Jarma mai sai da motoci kenan.
Na sake ka. To kai.
Saboda shi Alhaji Jarma Bashir mai sai da motoci basarake a faɗin Najeriya, a faɗin duniya, yana da taimakon al'umma, shine gidan marayu, shine taimakon guragu. Kai in ka kawo mai complaint ɗinka baka da matsala ce ta abinci, za a je za a so ma kayan abinci Ajiye ma a gidajenka.
To yanzu.
Kai masu iyali wanda ba su da aiki mai ƙarfi da sun gan shi kowa yana rige-rige ya je gun. Ya za a yi wai ni karan kaina, ni da kaina in manta Alhaji Bashir Jarma basarake? Saboda ni karan kaina ban ma san shi ba fa, labari na kawai ya ji ya aiko min da gudunmawa na kuɗi wanda ni karan kaina na ji daɗin kuɗin nan.
Ai an riga an gama magana tun da ka ce shi. Yanzu kana ji? Yanzu mu ƙarasa fada domin sarki ya shirya gagarumin kyauta na cewa duk wanda ya faɗi wannan mutum wanda yake taimakawa samari, yake taimakawa na ƙasa da shi a wannan ƙauye. Saboda haka yanzu za mu ƙarasa fada. Albishir na biyu kuma, sarki ya ce duk wanda ya faɗa za a naɗa shi sarkin samarin wannan yanki.
Kai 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 kai. Lalle wannan Jarma ya haifu. To wallahi da ni ne shi sai na mai garin nan mota.
Ai sosai kuwa.
Saboda bai kamata mu zama kaman kaji ba, mu ci muna goge baki. Duk me yi ya kamata ku mu san yana yi.
Wannan haka yake. Yanzu masu hannu da shuni na garin yanzu su ma sun koyi alkhairi saboda irin abin da suka ga Jarma yana yi.
Allahu akbar. To ai lalle halin Jarma halin aikoyi da shi ne.
Ai hali ne mai kyau.
Haba, ai shi yasa ka ji an ce ba a Jarma da yaro.
Ina.
Kai, lalle Jarma mutumin arziki ne. To ai ni ban ga ta zama ba, duk yanda za a yi, Abul Hikima, wurin Jarman ne ya kamata ka kai ni.
Ai Jarma da kake gani, ai duk wanda ka ga ya zama abokin ɗan sanda, ai ka san ko mugu dai ba zai kasance abokin ɗan sanda ba.
Wannan bangon zuma kowa ya jingine ka sai ya lasa. Ya kamata ni ma a kai ni in dangwala.
Wannan haka yake.
Yau ma.